Masu kallo, barkamu da dawowa. Mun dawo zangon ƙarshe na wannan shiri inda za a tofa a kusan jawabai na ƙarshe da za mu naɗe tabarman wannan zaure. Dawo kanka, Malam Imran Wadanas, wace shawara ta ƙarshe za ka bayar? Kamar yadda kullum nake faɗa, mu gudu tare mu tsira tare ga al'ummar wannan yanki namu wanda gazawar kusan kowa ya san cewa warwas ce.
To, ai abu ne wanda yake a bayyane. Ita dai gwamnati ya kamata gane cewa ita gwamnati gwamnati ce. Kuma al'umma ne suke taruwa su zaɓar ma kansu gwamnatin nan domin suna ganin za ta biya buƙatunsu kuma ta biya muradunsu, ta kare mutuncinsu da addinansu da rayukansu da kuma mutuncinsu. To amma abin na nema ya zama ba haka ba. Daga inda mutane suka fahimci cewa gwamnati ba ta iya musu komi, to fa an samu matsala. Domin ita gwamnatin nan ita za ta ce a yi a yi, ta ce a bari a bari. To in ko aka waye gari cewa ba ta iya cewa a yi a bari, ba ta cewa a yi a yi, to ai ko an samu matsala. Ko da a yadda tsarin yake a gurguje, ai shi soja kafin a yi magana soja sai an yi nisa. Da magana ce aka fara ganin matsala, za a yi magana da mutanen unguwa da sauransu, mai unguwa da sauransu. In magana ta wuce nan, a tafi wajen hakimi. In ta wuce hakimi, sai ya kama hanya, sai ce a tafi wajen 'yan sanda. In aka je wajen 'yan sanda, su 'yan sanda su za su taru su kawo maslaha a yadda za a gyara abin. Nan da nan abin a ce to kada ku ƙara, ko kuma a kulle shi, ko kuma ƙarshen abin ya kai ya wuce misali a kai shi kotu, daga kotu a yi mashi hukunci irin wanda ya kamata. Da kafin ka ji maganar soja wani abu ne wanda ke ɗaukar lokaci. Amma yanzu wai da wannan gwamnatin ta zo, ita sai ta tattara 'yan sandan, ta tattara masu unguwanni da mutane masu mutunci ta aje, ta ɗauko soja ga baki ɗaya ta zo ta aje. To yau gashi an waye gari su 'yan ta'addan ba su jin tsoron soja, ba su ɗauke shi bakin komi ba. Tunda soja zai fito ya ce wai 'yan ta'adda suna da makaman da su ba su da shi. Kaga gwamnati ita ta wulaƙanta sojoji, ta wulaƙanta kanta, ta wulaƙanta jami'an tsaro, ta kuma wulaƙanta kowa da kowa. Da haka a koma a yi mutane adalci, a ba mai haƙƙi haƙƙin shi, a taimaki wanda za a taimaka, a ce ka yi ka yi, a ce ka bari ka bari, in ka ƙi a yi maka iko.
Masha Allah. Mun dawo kanka, Honorable Salisu Sabo, me za ka tofa mana a ƙarshe na kamar yadda na ce a gudu tare a tsira tare?
To a gaskiya kamar yadda aka faɗa shi ne dole kullum mu yi la'akari da shawarar da muke bayarwa, gwamnati ta ƙara zumma akan abin da take yi. Ba za mu ce gwamnati ba ta ƙoƙari ba, amma gaskiya ƙoƙarin ya gaza. Dole sai gwamnati ta tashi, akwai hakkokin da ya kamata ta bayar ƙwarai da gaske. Kuma gwamnatin nan ba wai gwamnatin tarayya kaɗai ba, gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi dole sai sun tabbatar da cewa al'umma sun zaɓe su ne, don yanzu a dimokuraɗiyya muke, domin su kawo musu romon dimokuraɗiyya. Kuma al'umma sun zaɓe su ne domin su kare mutuncinsu kamar yadda wannan ya faɗa, ɗan uwana Imrana, su kare mutuncinsu, su kare addininsu, su kare lafiyansu da dukiyoyinsu. Wannan duk hakkin gwamnati ne. Sannan mu kuma al'umma ya kamata mu koma da baya kullum mu dinga nazari kan cewa ya kamata mu yi la'akari da cewa waɗannan abubuwa da suke faruwa da mu, shin menene muka yi ya ja mana wannan abu? Sai mu dawo baya mu gyaggyara. Wannan maganan rashin tsawatarwa yara, dole iyaye su dawo da tsawatar da yara da kulawa da yara su, kar a sake yaro kara zube. Wannan abubuwan da nake ganin shine zai kawo mana mafita. Kuma ina kira ga attajiranmu, kullum na samu wannan dama, da don Allah da Annabi su taimaka wa na ƙasa, domin aka ce za a bar abun a hannun gwamnati kaɗai ba za a samu mafita ba. Saboda idan Allah ya baka dukiya, lalle a yi ƙoƙari a taimaka ta waɗannan hanyoyi. Na farko, a samar wa mutane abinci don mutane suna cikin yunwa. Na biyu, a sama wa mutane maganganu a asibiti. Na uku, a sama wa yara abin da za su yi sana'a da karatu, duk yana tafiya tare.
Masha Allah. To a ƙarshe matasa, me za ku tofa mana kuma?
Babban abin da za mu tofa a wannan a ƙarshe shine misali nake so in bayar a gurguje. Kamar da ƙasashen Yarbawa su an ce karatu suke yi, ƙasashen Inyamurai su suna yin kasuwanci ne, mu a arewacin Najeriya karatu muke yi. To gashi yanzu an waye gari su a ƙasashen Yarbawa suna karatun, suna kasuwancin, kuma suna ƙoƙarin karɓan shugabancin. Haka a ƙasan Inyamurai suna karatun, suna kasuwancin, kuma suna ƙoƙarin karɓan shugabancin. Mu kuma an bar mu a arewacin Najeriya kullum daga shaye-shaye sai wannan
Ba karatun, ba kasuwancin, ba
So muna kira ga shugabanninmu, in ba suna so mu zama bayi ba ne, ba lallai sai shugabanninmu ba, da wanda suke da hannu da shuni da kuma wanda suka samu dama ko mun kashinsa. Kamar misali, kamar Honorable Salisu, ni na sani ba kamar tun kafin ma ya san zai zama DG na Rochas Kiya, na san yana ɗinka ma yara uniform, ya saya musu jaka, ya saya musu littattafai, ya biya musu kuɗin Makaranta. Tun tala-tala, ba ma wai yanzu da yake DG na Rochas Care ba, ni ina da ido da idona na gani, shaida ne, kuma har yanzu ina da wasu hotuna da ya taɓa gayyata na waje daban-daban. Ya ɗibi yaran talakawa wanda ba su da galihu, matasa, ya kai su sun je su nemi ilimin na'urar zamani kyauta a Professor Iya Community Resource Center. Kyauta ya biya musu, an yaye wasu ta dalilin haka wannan kwamfutan, suna da shagunan, suna yin typing, suna waye, suna rufa ma kansu asiri. To ba sai lalle kana da dukiya ne za ka yi haka ba. In dai Allah ya baka dama, komun kashinsa, muna roƙo da shugabanninmu da iyayenmu da masu hali su duba su tausaya ma halin da matasa suke ciki, saboda in ba su tausaya musu ba, nan gaba su ɗin ma ba za su iya fita ba.
Masha Allah. To masu kallo, duka duka abin da ya samu a zauren namu na yau kenan. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu na yau, inda muke tare da Malam Imran Wadanas, wanda aka fi sani da shugaban talakawa.
Muhammad Sani, godiya muke.
Muna godiya da wannan dama.
Godiya.
Sannan kuma akwai Honorable Salisu Sabo da shi ma ya ba mu lokacin shi a wannan zaure, muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske ma da aka gayyace mu.
Masha Allah. Sai kuma shugaban matasa, Right Honorable Okasha.
Muna godiya.
Mun gode da wannan dama.
Muna godiya matuƙa da daman da aka ba mu.
To,
Don mu ci gaba da kira da 'yan uwanmu matasa su samu su jajirce su nemi abin yi. Mu kuma za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu na wajen mun taimaka da duk hanyar da muka samu.
Masha Allah. To Allah ya ba mu sa'a duka.
Allahumma amin.
A madadin gidan talabijin na Tozali da ta kawo muku wannan shiri, ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.